Har wani mutumi yake fitowa yake cewa ya rantse da Allah, ko da manzo Allah bai ci yayi wani abu ba, shi sai yayi. Ko da manzo Allah ya hana, wallahi sai yayi. Wanda ya zubillah. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne da ta'addanci a cikin addini. Manzo Allah ya ce kada ka yi kaza, ka ce sai ka yi. To wani irin addini ne ke na wannan? Sannan kuma wa kake koyi da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin sharaɗan soyayyarsa da binsa. Wannan kalma ta yi muni a cikin musulunci. Ka ce ko da manzo Allah bai yi kaza ba, wallahi kai sai ka yi. Ko da ya hana, wallahi kai sai ka yi. Wannan wani irin musiba ne. To don haka an ce tasdiquhu fi ma akbara wajtinabi ma naha an wa zajara. Ka nisanci abin da manzo Allah ya tsawa a kansa, da wanda ya tsawa a kansa ya hani a kansa, kuma kai ka ce sai ka yi. To kaga baka daga cikin masu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ka zo da shi na son zuciyarka shi kake aikata, kuma wa kake koyi da shi? Waye wanda aka aiko shi da addini? Waye kamata ya koya maka addini idan ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? To ka kai hannun riga da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙanin masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a san cewa soyayyar manzo Allah ba wasa bace. Soyayyar manzo Allah ba wasu abubuwa ne kadai da za a takaita a ce kaza da kaza da kaza kadai shine soyayyar manzo Allah ba. Dole sai an yi masa biyayya, an yi koyi da shi, an girmama shi, an kare haƙƙinsa, musamman a wannan lokaci. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, muminai kenan gaba ɗaya da duniya baki ɗaya, kada ku wuce gaban Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aikata wani aiki. Wucewa gaban manzan Allah shine kai wani abu wanda manzan Allah bai koyi ba, ka wuce gaban manzan Allah kenan, ka fi shi ilimi, ka fi shi sani, ko kuma kai wani abu wanda Allah bai ce kai ba, ka wuce gaban Allah da annabi kenan. Alhalin Allah ya ce kada ku wuce gaban Allah da manzan Allah, ku ji tsoron Allah. Wata aya Allah yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Haƙiƙa Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa kada ku sanya kiran da za ku yi a junanku irin kiran da za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani baya girmama sunan manzon Allah idan zai kira shi, zai kira kai tsaye yana harkuwa yana kasa. Kaga babu girmamawa. Ko mahaifinka aka kira shi da irin wannan yanayi ba za ka ji daɗi ba. To shi yasa ake samun ta'addanci da kuma ƙetare iyaka na wasu mutane, kamar yadda kwanakin baya aka samu wannan masu bige da waƙa wanda haka samu ya taɓa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi a cikin musulmai. Abin takaici da ciwo, kuma yana danganta kansa da cewa shi masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hana wannan, la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum du'a. Wanda shi ne abin da ya kamata. Sannan a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole za mu ƙaunace shi fiye da komai namu, fiye da kowa namu, fiye da dukiyarmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da rayukanmu. Dole sai ka so manzo Allah fiye da wannan. Zaka ba da fansar iyayenka da mahaifinka da mahaifiyarka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suke, ko za su rasa rayuwarsu akan manzo Allah sai sun fito sun ba da rayuwarsu da dukiyarsu da komai. Sannan kuma ka ƙaunaci iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu da sahabbai. Wajibi ne akan ka, matuƙar kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ka so iyalansa da sahabbansa da dukkanin wanda suke suna cikin iyalan gidan manzo Allah musulmai. Wajibi ne ka girmama su, ka ambace su da.